Alaikum rahmatullah wa barakatuh. A cikin waɗannan kwanuka mun samu labari a social media, kuma mun gani mun ji wani ɗaya daga cikin waɗansu, wato ainihin masu ganin kamar su sun san shari'a ko malamai ne a cikin ƙungiyar Izala, ya rubuta wani littafi wanda tun wurin sunan littafin Allah ya kawo mai dabirta ya barkace shi, ya zo da wasu jumla mara ma amfani a cikin littafin, ba kama sai ina ne ya yi ba in za ka saka ilimi da fasaha. Wannan abin da ya yi wani abu ne na wato abubuwan da ake ce ma ka ce a ce aiki na jahiliya. Ka san a jahiliya ta ce an yi faɗan kaza ba a sani ba, an ce kaza ba a sani ba, sai daga baya ai an sani, to ana dawo maganganun jahiliya. To wani abu ne na marasa ilimi a da, na waɗanda ba sa da bincike na farko kenan. Kakara in kai ku nesa, wani ne yawayi gari yana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ƴan wuta ne, Amina da Abdullahi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yana bugun gaba, yayi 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 yayi, wai yayi da littafi, yayi menene menene. A'a, kai mi kai, wallahi komai baka ba in ba takwalci ba, komai baka ba in ba samnanci ba, komai baka ba in ba jahilci ba, komai baka ba in ba ci baya ba. Cewa kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, wannan ko jahili bai zai faɗi wannan ba. Matsawar dai yana son manzon Allah a zuciya ta yi, ko jabili ba zai faɗi haka ba. Matsawar yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciya ta yi, matsawar yana ganin girman manzon Allah a zuciya ta yi, matsawar duk mai ganin kiman manzon Allah sama a cikin zuciya ta yi, duk mai son manzon Allah a cikin zuciya ta yi, duk wanda ya san yadda Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya ce a girmama manzon Allah, da yadda annan sama shi ma ya bayanin matsayi nai, da yadda son Annabi yake a cikin zuciyar mumini, da ya ce imanin ɗayan ku bai cika sai ya bi so na bisa ga uwa ta da uba da al'umma baki ɗaya, da yadda Allah ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Duk mutumin da ka jin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba zai ɗauko kalima ya ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan wuta ne. Shi a wannan kalima me yake nema ciki? Shin yana son ya ɓata mu mu'minai rayuwa ne da taba iyayen Annabi, ko a'a annabin yake so ya taba? Annabin yake so ya taba, ce ma Annabi iyayen can ga bakin sai yana gaya ma Annabi iyayen Annabi. To wa yake so ya gaya ma wannan? Kuma da wani irin dalili ne? Na farko, bai da dalili na Alkur'ani mai girma. Babu aya ko kwara ɗaya ta Alkur'ani wadda ta ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, babu ta, babu ta. Aya da ta zo inda ana magana munafikai akan neman musu gafara ko menene menene, ba ana magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Aya da ta zo ana magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen Annabi ko menene, ba ana magana akan Abdullahi da Amina ba. Sadda Allah ya saukar da Alqur'ani, Abdullahi da Amina suna barzau. Waɗanda ba su duniya aka sauka ma Qur'ani. Eh, waɗanda ba su duniya an ka saukar da aya saboda su da ɗaya kana mugu takwali saboda wawa. Amina wadda ko Abdullahi da ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka haye, wato Amina ta haye Annabi, Abdullahi ya rasu ya bar duniya. Eh, to wanda ko da Annabi ya to ya bar duniya, ta cewa aya ta saka ga Abdullahi da ɗaya kana takwali. Ko Amina wadda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma ya shekara 40 an ka bashi, tun yana ƙarami ta rasu. To waɗannan ayoyin da ka ji ana magana, to ba ana magana Amina da Abdullahi ba ne, ana magana waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi zamani da su, yayi zamani da su, da hadisan da suka to akan magana iyayen Annabi, waɗanda adda matsayin uwayen Annabi na yayi zamani da su ba su bi Annabi ba, kamar Abu Lahabi da shi da baban Annabi wa da ƙanena. In an ce baban Annabi, wani da ya tambayi Annabi, riwaya ta Musulmu, Inda yake ce ma annabi ina yana tambayar mahaifi ne da ya ce mai abi wa abaka fin nari, ba akwai wa ummi ciki, to mi kawo abin da ita ko ga hadisi ina abi wa ummi ya ce eh kaji takwali ko ga hadisin babana ya ce ce mai da yake yake ce abi wa abaka fin nari, mahaifi ne Abu Lahabi aka duhi, kuma shi nassin Qur'ani ya ce tabbata da Abi Lahabin wata ba ko ba baban annabi na ba. Wasu malamai na biyu suka ce Abu Ɗalibin, saboda innaka la tahdi man ahbabta, shi ma annabi yayi kiransa ya musulunta, Allah bai kaddare musulunta ba ga kauli mafi inganci, tare da ko shi wa akwai suwidiyar ta aznal madalibi fi najati Abi Ɗalibin, ko ba aka ta annan ba, amma tare da hadisan da a cikin wannan duk masu rauni na. Mafi yawan malamai sun tafi akan wato ainihin Abu Ɗalibin ya rasu bai musulunta, don hadisi sahihul Bukhari, kuma shi Abdullahi Gonduma akan haka ya tayi launa ba aqurba lada mar'in mala da Abu Ɗalibin ammun nabiyyi wa tarihu, ko ba haka Nana ba? To waɗannan ga su shi aka ne Abu Lahabi aka ne takwali in mai gane ba. Amma babu hadisin da ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi baba ne ƙarar a ingantaccen hadisi. Da ya inganta da ya ba da Amina ga ingantaccen hadisi, don manzon Allah ka yi bar duniya sai da ce ala halbal laktu, ala halbal laktu, ala halbal laktu. To faɗa min inda ya faɗa Abdullahi ko Amina. A ƙa'idar malaman usul fiqi, to abin da aka neman bayani gare shi ba a sa ba a magana akan hadisi ahadu. Wanga ina ganin bai da ilimin hadisi. Hadisi ana magana akan hadisi mashhuri ko mutawatiri. Yanzu iyayen annabi da akwai wani abu da hadisai za a samu mutawatirai masu magana akan zaman su yan wuta ko yan kaza ko yan kaza, ba ana magana akan hadisi na ahadu ba in ya taho. Sannan wannan mutumin in bai sani ba, in bai gani da idanu nai, to shi zo mu haska mai hitila. Hadisi na farko na abi wa abaka finnari hadisi ne na Muslimu, hadisin ba mutawatiri ba ne, hadisi ne da ahadu. Hadisin aha hadisi gaba ɗaya na Bukhari da Muslimu waɗanda ba mutawatirai ba suna amfanar da ilimi zanni ba daruri ba. Ya je binciki malaman usul fiqh da malaman matsaloli menene ilimi zanni ba daruri ba, na farko kenan. Sannan hadisi na ahad zaka ɗauko shi ka haɗa shi da Alƙur'ani. Eh, bari mu dawo cikin Ƙur'ani. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance masu wa kowa azaba ba sai mun aiko mai manzo. Ya kai mallamin wata ƙungiya, ka gaya mana ayar Qur'anin da ka gaya mana annabi, sunan annabin da an ka aiko ma Abdullahi da Amina iyayen annabi. Ka gaya mana sunan littafin da an ka aiko ma, sunan littafin da an ka aiko ma Amina da Abdullahi iyayen annabi. Ka faɗa mana wani annabi na da su waye yi zama, yaya an ka zauna da ya kere Abdullahi, mi Abdullahi ya ce mai, da ya kere Amina mi ta ce mai. Kuma da nassin Qur'ani Allah ce wa ma kunna mu'azzibina ta nar asar rasula, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a aiko ma Abdullahi da Amina manzo ba. In yana da littafin da ya ce an aiko mai, ya kawo mana magani. Wai littafin nan wayo shi gidan waye gare. Na farko kenan, ayoyin da sun ka tabbatar da haka ba aya guda ba ce. An aiko annabi ne domin ya gargaɗi ne, domin ya yi wani irin gargaɗi, ya koma can cikin Yasin ya karanta litin zira kauma ma'un zira takkulina. Bai gane inda an kai ba. Ka gane ko bai gane inda an kai ba. To ala ayi halin dai, uwayen annabi sama yan aljanna ne. Sannan Allah bai aiko musu manzo ba, kuma Allah ta'ala bai zalunci. Ya ce duk wanda ban aiko mu manzo ba bai mai azaba. Domin ya kiki ma aiko manzo ranar alkiyama, mi Allah ya ce in an ka tambaye jama'a sai ce ban aiko muku manzo ba, mai gargaɗi bai zo muku ba. To kana mai gargaɗin da an ka aiko Abdullahi da Amina. To hadisi in bai sani ba, hadisi bai gitta ma aya. Idan hadisi ya taho ko sahihi na gitta ma aya, sai dai in ayan na mutlaqata shi kaidinta, ko in amunta shi taksisinta. An gane ko? Idan ba haka nan ba, to sai dai sai ko in wato ainihin hadisin nan na ƙarya na. To hadisi kuma ba na ƙarya na ba, yana magana na akan Abu Lahabi, ɗan uwan baban annabi.
In bai sani ba, don hadisan da Buhari da Muslim mu ingantacci ne, kuma mu ba a fassara su don cin zarafin annabi ba, ko ba haka ba? Zaka duk wani mutum mai taba annabi don rayuwar mu ta ɓaci, wala rayuwar mu ta ɓaci tsakani da Allah, ko ba haka ba? Yana taba annabi na don rayuwar al'umma ta ɓaci, ko ba shi na ba? Ibn Taymiyya ya lita as-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, ciki ko kaɗan kacce zarafin manzo Allah sama ka kafirta. Eh, wannan ce ba ci zarafi ba ne. Eh, ni Allah subhanahu wa ta'ala ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Shin yanzu da Allah da manzo ne da ayoyi ne da manzo ne kuntum tastahzi'una, ku kasance kuna izgili, la ta'taziru, kan ma ku taho da wani uzuri, kar kafartum ba da imanikum, ko kun imani ko zama kayarai. Akwai hadari. Don haka na taɓa bayani tsawon lokaci na kusan awa guda akan ayoyi da hadisai da hujjoji. Nan ha mu muna da hadisai ha waɗanda suka zo daban-daban akan iyayen annabi lokacin kawo su abamu. Malamai su yi rubuce-rubuce akai. Don haka ya je ya diba ƙarƙashin zancen Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidina. Shi je ya diba uwayen annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ga, ko da kada in ɗau lokaci mai tsawo, da sai mu ɗauko mai tun zuwa ga Abdullahi ɗan ɗan Abdulmuttalibi, ɗan ɗan Banu Hashimin, ɗan ɗan Hashim, ɗan Abdul Munafin, ɗan Kusayyu, ɗan Kilabu, ɗan Murratu, ɗan Ka'abu, ɗan Lu'ayyu, ɗan Galibu, ɗan Firu, ɗan Maliku, ɗan Nadir, ɗan Kinanatu, ɗan Kusaimatu, ɗan Mudika, ɗan Ilyasu, ɗan Mudaru, ɗan Nadaru, ɗan Ma'adu, ɗan Adana da jika Isma'il, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Da sai mu dawo salsala gaba bita dan mu tsaya akan dai abin da ake akai ne. Don haka ya ji tsoron Allah. Wannan ma waɗanda suka yi hukunci-hukunci akan waɗansu hadisai ba su gane ba, da wasu ma duk sun dawo sun gane, wasu sun tuba, kuma malamai sun yi rubutu mai yawa akan wannan matsala. Da haka insha Allah sai da littafin na ya kawo hannunmu, mu yi mai kaca-kaca, mu soke shi, mu sa mai jan biro, mu gwada mai hadisan ƙarya, mu gwada mai kisoshin ƙarya, mu kuma tallata ma al'umma a social media su gani bi iznin lahi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.